بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Wannan sai ta ɗan tare mana.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع، واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan gari na Daƙayyawa mai albarka a ƙaramar hukumar Kaugama a wannan jiha tamu ta Jigawa, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yau muna 11 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya dace da 25 ga watan 7 shekara ta 2026. Mun haɗa wannan farfajiya ne domin gabatar da walima da fatan alkhairi da taya murna da addu'a ga ɗaya daga cikin jagorori, aminai masu arziki wanda arzikinsu yake amfanar da al'umma da shi, murnar aurar da ‘ya'yansa har guda uku. Wannan bawan Allah Alhaji Haladu, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya albarka a cikin dukiyarsa. Muna addu'a wannan aure Allah ya sa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa su akan albarka, ya tabbatar da su akan albarka, kuma ya dunkule su ya haɗa su a cikin albarka. Duk abin da yake fitina ne ga wannan aure, Allah ya kaɗe. Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah maɗaukakin sarki ya ba su zuriya ta gari. Hakika irin wannan haɗuwa, haɗuwa ce mai albarka, haɗuwa ce ta Alƙur'ani, haɗuwa ce ta addini, Haɗuwa ce ta yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haɗuwa ce wadda ta ƙunshi ɓangarorin halittu guda uku. Akwai mutane a wannan waje, akwai mala'iku a wannan waje, akwai aljanu a wannan waje. Duk waɗannan ɓangarori guda uku muna nan, mu mutane muna nan, mala'ikun rahama suna nan, aljanu bayin Allah na ƙwarai suna nan. Su mala'iku suna sauraron Alƙur'ani, su ma aljanu suna sauraron Ƙur'ani, mu ma muna sauraron Ƙur'ani. Aikin da ya ƙaru a kansu shine su mala'iku suna sauraron Ƙur'ani kuma suna mana addu'a, su ma aljanu suna saurare suna mana addu'a. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda dogon hadisi ne, mun saba muna karanta shi a islamiyoyi, amma zan yanko mana inda nake so in kafa dalili da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum mala'ika. Manzo Allah yake cewa babu yanda za a yi jama'a ta haɗu, jama'ar musulmi ba za su haɗu ba a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ko a wani gida daga cikin gidajen Allah, shine masallatai, ko wani guri da ake ibada irin wacce ake a masallaci, ko inda ake karanta Ƙur'ani, ko inda ake karantar da addini, ko inda ake sallah, ko inda ake wa'azi, to ba za su haɗu a wannan gurin ba. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna bibiyawa da fassarawa tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, face sai nutsuwa ta sauka a gare su, wa ghashiyatuhum rahama, sai rahama ta zakke musu, wa haffatumul mala'ika, sai mala'iku sun lulluɓe su, wa zakarahumullahu fi man inda, sai Allah ya ambace su a gurin waɗanda suke tare da Allah. Wannan hadisin idan muka kula da shi ya ƙunshi abubuwa guda takwas. Abubuwa huɗu daga cikin takwas mu ake so mu yi, abubuwa huɗu kuma Allah Maɗaukakin sarki zai mana. Alhamdulillah, mun yi waɗannan abubuwa guda huɗu a yanzu, muna fatan Allah zai mana guda huɗu. Domin mu musulmi ne muka haɗa wannan fili, muna karanta Ƙur'ani, muna bibiya Alƙur'ani. Na farko mu musulmi ne, na biyu mun haɗu, na uku muna karatun Ƙur'ani, na huɗu ana fassara Ƙur'ani. Kaga mun cika waɗannan sharɗai: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Yanzu abin da muke sa ran Allah zai mana shine abu huɗu. Na ɗaya, nazalat alaihimus sakina, nutsuwa za ta sauka a tare da mu. Duk wanda ya zo wannan gurin ya tabbatar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da nutsuwa a wannan guri mai albarka. Dan da babu nutsuwa a wannan wajen, da yanzu ana ihu ko ana hayaniya ko ana ƙara ko ana zage-zage, amma saboda Allah ya saukar da nutsuwa sai ya zama an yi shiru ana sauraron Alƙur'ani. Abu na biyu shine rahamar Allah za ta ainihin wato zai ke mu insha Allah. Abu na uku, yanzu mala'ikun rahama suna nan a lulluɓe da mu. Mala'ikun rahama idan sun zo irin wannan gurin addu'a suke mana, kamar yadda wani hadisi ya tabbata a cikin Bukhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da wasu mala'iku. Mun san mala'ikun Allah suna da yawa, babu wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai Allah, kuma babu wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah wanda Allah bai ɗora masa wani aiki na musamman ba. To su waɗannan mala'ikun aikin da Allah ya ɗora musu shine suna zagayawa duniya, suna zagayawa gari-gari, suna zagayawa yanki-yanki, suna neman ina ake karatun Ƙur'ani, ina ake ambatan Allah, ina ake tasbihi, ina ake yaban Allah. Duk inda suka je suka samu ana karatun Ƙur'ani sai su rinƙa kiran mala'iku ‘yan uwansu, suna cewa: "Ta'alau halummu ila hajatikum, mala'iku maza ku zo, ku zo ga abin da kuke nema, ga abin da kuke so." Ana ambatan Allah, ana karatun Ƙur'ani. Manzon Allah ya ce haka za su zo su zauna a wannan gurin, wani kan wani, wani kan wani, tun daga ƙasa sai sun taɓo sama. Suna me? Suna sauraron Alƙur'ani.
Idan aka gama karatun Alƙur'ani, aka gama wa'azi gaba ɗaya, sai waɗannan mala'ikun su tashi su koma wajen Allah. Sai Allah ya tambaye su, tare da cewa Allah ya fi su sanin daga ina suke. Allah ce, ya ku mala'iku, daga ina kuke, ina kuka je? Su ce, ya Allah, daga Daƙayyawa muke.
Allahu akbar.
Me ake yi a Daƙayyawa? Mala'iku su ce, ya Allah, mun baro ana wa'azi. Sai Allah ya ce, bayan an gama wa'azin nan, kun ji suna addu'a? Su ce, Allah, mun ji suna addu'a. Allah ya ce, me kuka ji suna roƙo? Mala'iku su ce, Allah, mun ji suna roƙon aljannaka. Sai Allah ya ce, to kun ji suna neman tsari da wani abu? Mala'iku su ce, eh Allah, mun ji suna neman tsari daga azabarka. Sai Allah ya ce, to mala'iku, ku shaida, waɗannan waɗanda kuka je kuka same su suna wa'azi, kuka baro su suna wa'azi, mala'iku ku shaida, na gafarta musu gaba ɗaya. Sai mala'iku ce, ya Allah, akwai wasu a cikinsu ba mutanen kirki ba ne, akwai abin da ya kawo su. Sai Allah ya ce, mala'iku, ne dai na faɗa muku, na gafarta musu gaba ɗaya. Sai mala'iku su sake cewa, ya Allah, wane da wance da wane akwai abin da ya kawo su, ba mutanen kirki ba ne. Sai Allah ya ce, mala'iku, ku saurara, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Waɗannan wasu jama'a ne, duk wanda ya je zauna a gurin nan, to komun lalacewarsa ya ci albarkar mutanen kirki, na gafarta musu gaba ɗaya. Yanzu in ba irin wannan waje ba, ina za ka je kai awa ɗaya in ba irin waɗannan gurare ka samu gafarar Allah? Shi yasa ka gode wa Allah duk lokacin da ka samu kanka inda ake wa'azi. Yanzu a wannan lokacin da nake magana, wani yana can ya tara titi yana ƙoƙari ya kidnapping, wani yana can yana ƙoƙarin ya tsallaka gidan wani ya yi sata, wani yanzu haka yana tare da karuwai a otel zai lalata da ita, wani yanzu haka yana can ya sa giya a gaba yana nema ya sha, wani yanzu haka yana can yana zagin wani ko yana cin mutuncin wani. Amma kai Allah ya kawo ka, ga ka a zaune kana jin Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa mu gode wa Allah samun kanmu irin wannan guri. To wannan kamar na yi mana shimfiɗa ne. Abin da nake so na yi mana wa'azi a kan shi a taƙaice saboda lokaci shine ƙalubale wanda ya dabaibaye harkar auratayya. Muna ta aure, muna ta aure, muna ta aure, amma akwai manya-manyan ƙalubale guda uku. Yana da kyau mu san waɗannan ƙalubale a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na matasa, a matsayinmu na 'ya'ya, musan manya-manyan ƙalubalen da suka dabaibaye harkar auratayya, saboda idan za mu yi, mu ɗauki mataki, idan za mu aurar, mu ɗauki mataki, idan za mu auro, mu ɗauki mataki, idan za mu bayar, mu ɗauki mataki, idan za a ba mu, mu ɗauki mataki, idan za mu yi shaida, mu ɗauki mataki, idan an kira mu ba da shaida, mu ɗauki mataki. Shi yasa zan ambata mana waɗannan ƙalubale guda uku. Ƙalubale na farko yana da alaƙa da shi kansa auren. Ƙalubale na biyu yana kan shi mai neman aure. Ƙalubale na uku yana kan ita wadda za a aura ɗin. Wannan shine ƙalubalen da muke ciki a yanzu. To menene ƙalubalen aure da yake ciki a yanzu? Auratayya a yanzu tana tattare da ƙalubale, kuma dole ne mu ɗauki mataki idan muna neman albarka a yanayin auratayyanmu, to sai mun ɗauki mataki. Abin da ya sa na ce auratayya yana da ƙalubale yanzu, yanzu idan ka tara mata guda 100, ka tara mata 100 a yanzu, ka tambaye su tsakaninsu da Allah su faɗi gaskiya, wace ce wadda take jin daɗin zaman aure a yanzu? Wallahi ba za ka samu mata 40 ba a cikin 100. Za ka samu 60 a cikin 100 za su ce maka zaman haƙuri muke yi, zaman 'ya'ya muke yi, zaman larura muke yi, auren ba daɗi. Kawai suna zama ne saboda 'ya'yansu ko dan larura ko makamancin wannan. 40 cikin 100 ne za ka samu wala Allah suna jin daɗin zaman auren. Haka idan ka tara mata, in ka tara maza guda 100, ka tambaye su tsakaninsu da Allah suna jin daɗin zaman aure yanzu, wallahi da kyar za ka samu 30 waɗanda za su ce maka suna jin daɗin zaman aure.
70 za su ce kawai dai zaman haƙuri ake yi, mu dai kawai muna auren ne. Akwai wani mutum ya ce wallahi shi matarsa ɗaya, ya ce da ni wallahi malam, da ana auren rabi da ya sake ta rabi ya riƙe rabi, dan dai ba a sake rabi, saboda shi ya gaji. Akwai wanda yake ban labari ya ce wallahi shi da ya zauna a gidansa a gaban matarsa gwara ya fito gindin bishiya ya zauna, ya fi jin daɗi da kwanciyar hankali. Na tambaye shi na ce me yasa? Ya ce malam, matata ce in ta kalle ni sai gabana ya faɗi, tana da manya-manyan idanuwa kuma ina jin tsoronta, kuma sai ta yi mun wata irin muguwa harara, wala malam sai gabana ya faɗi, ba na samun jin daɗi sai na fito waje. To haka ana samun mata da yawa waɗanda suke cewa wallahi da zarar mijina ya yi sallama zai shigo gida sai in ji gabana ya faɗi ras, ba na son ganin shi. Me yasa? Me yasa auren mu ya zama haka? Me yasa auratayya ta zama haka? Alhalin Allah Maɗaukakin sarki da ya bada umarni a yi aure, kai ba ma aure ba, Allah ya ce gida ma shi kansa gida ma wuri ne na nutsuwa. Waja'al lakum min buyutikum. Na'am.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allahu akbar. Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah shi ya sanya muku gidajenku suka zama guri na nutsuwa. Idan ka yi gida guri zama, gida gurin hutu ne, gida gurin nutsuwa ne, gida gurin kwanciyar hankali ne. To me yasa yanzu gidajenmu suka juye daga nutsuwa suka zama tashin hankali? Me yasa Allah ya ce idan muka zauna a gidaje za mu samu kwanciyar hankali, za mu samu nutsuwa, za mu huta? Me yasa yanzu gidajenmu suka zama gurin tashin hankali, gurin rashin nutsuwa, gurin hayaniya, gurin rigima? Me yasa? Allah shi ya ce mana gida gurin nutsuwa ne, amma yanzu gida ya juya ya zama gurin tashin hankali. Kaga in ka kalli wannan ayar, wani abu ne wanda wala Allah akwai wani abu da muke yi a cikin auren wanda ba daidai ba, shi yasa Allah ya juya mana da waccan nutsuwa ta zama tashin hankali. Domin al-ma'siyatu la takuna sababan lin ni'ma, saban Allah baya janyo ni'ima har abada. Wani abu muke a cikin auren wanda yake ba daidai ba, shi yasa maimakon gidaje su zama sakana sai gidaje su zama bala wa musiba, ya zama masifa da tashin hankali. Baratana Allah ya ce guri ne na nutsuwa, guri ne tashin hankali, guri ne na kwanciyar hankali da nutsuwa. Malamai suka ce gida baya zama gurin nutsuwa da kwanciyar hankali sai idan akwai mace a gidan. To mu gidajenmu akwai matanmu, wani ma matarsa ba ɗaya ba ce, wani biyu ne, wani uku ne, wani huɗu ne. Amma me yasa gidajen suka zama gurin tashin hankali, gurin damuwa? Idan muka kalli rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kafin a aiko shi a matsayin manzo yana fita kogon Hira yana ibada, ibadar da Allah ya kimsa masa yake yi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan kogo, sai mala'ika Jibril ya je masa. Manzo Allah bai taba ganin mala'ika ba a lokacin, bai san wane ne mala'ika ba. Mala'ika ya shiga ya samu manzon Allah a zaune. Manzon Allah yana zaune kawai sai ya ga wata irin halitta ta shigo. Mala'ika yana shigowa sai ya ce da manzon Allah iqra. Manzon Allah ya ce ma ana bi qari. Ikaratu. Manzon Allah ya ce ban iya karatu ba. Eh, bai iya ba tunda Allah bai koyar da shi ba. Ya sake cewa iqra, ikaratu. Manzo Allah ya ce ma ana bi qari, ban iya ba, mai karatu ne, ban iya ba. Ya sake cewa iqra. Manzo Allah ya ce ma ana bi qari, ban iya karatu ba. Manzo Allah ya ce fa akhadhani fa ghattani hatta balagha minni al-jahl. Haka ya kama ni wannan halitta ya matse ni da ƙarfi har sai da na sha wahala, sai da gumi ya dinga ketowa ta goshina saboda tsananin wahala. Manzon Allah hankalinsa ya tashi, ya fito yana rawa, yana kyarma, ya rasa inda zai. Manzon Allah ina ya tafi ya samu nutsuwa? Gida. Gida ya taho, saboda gida gurin nutsuwa ne. Ya rugo gida gurin matarsa na Khadija, ‘yar albarka.
Ashe mata suna kwantar da hankali ne a gida, ba suna tayar da hankali ba ne. Maza Allah ya zo same ta a gida, ya ce zammiluni, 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 ki rufe ni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, laqad khashitu ala nafsi. Yace yau ina jin tsoro, yau hankali na ya tashi, yau na shiga damuwa. Amma da yake gida gurin nutsuwa ne, idan akwai mai zama a gidan, sai na Khadija ta ce kalla lan yukhziyaka Allahu abada. Ta ce manzon Allah ka nutsu, kar ka damu, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba, wallahi ba za ka ji kunya ba, wallahi ba za ka shiga tashin hankali ba. A ina ake kwanta masa da hankali? A gida. Amma mu yanzu gidajenmu ya zama gurin tashin hankali. Wani a gidan ne zai shiga bala'i ya fito waje, wani idan bala'i ya bala'i waje zai fito, wani ba zai samu hutu ba sai ya zo gindin teburin mai shayi ko sai ya zo gindin bishiya. Wai gidajenmu sun zame mana matsala da masifa da tashin hankali. Gashi gidan manzon Allah ya zame masa gurin kwanciyar hankali da hutu. Ta ce Allah ba zai kunyatar da kai ba har abada manzon Allah. Yi haƙuri, domin kana da waɗansu ɗabi'u wanda duk mai su Allah ba zai kunyatar da shi ba. Kana faɗar gaskiya, kana taimakawa baƙo, kana taimakon wanda baya da hali, kana cika alƙawari, kana sada zumunci. Wannan kalmomi masu tsada ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai hankalin manzon Allah ya kwanta. Kana taimakon marayu, hankalin manzon Allah ya kwanta, ya zo gida. Ashe gida gurin kwanciyar hankali ne. To amma mu yanzu gidajenmu sun zama gurin tashin hankali. Me yasa? Dalili shi ne zan faɗi saboda lokaci, zan faɗi abubuwa guda uku. Abu na farko, saboda tun farko ba a gina gidan akan tsoron Allah ba. Ba a gina gidan akan tsoron Allah ba. An gina gidan ne akan saɓan Allah. An gina gidan ne akan sharholiya da shirita da canji. Ɗan duniya ne ya auro 'yar duniya, kuma suka zo suka kama duniyance a gida. Gida babu karatun Ƙur'ani, gida babu ambatan Allah, gida babu sallah, gida babu zikiri, gida babu tasbihi, gida babu wa'azi. Haka gida yake a lalace. A kalli fina-finai, a kalli batsa, a zauna, a ci, a sha, a hole, ba za a ambaci Allah ba. Dole gida ya lalace. Dole gida ya zama gida ya lalace idan ba a kafa shi saboda Allah ba. Abu na biyu, shi mai gidan bai san haƙƙin gida ba, bai san dalilin da ya sa Allah ya bashi gida ba, bai san hikimar da ta sa Allah ya bashi gida ba, sannan bai san irin zaman da ya kamata ya akan gidan da Allah ya bashi ba. Gida arziki ne, arziki ne. Manzo Allah ya ce duk mutumin da Allah ya bashi abu uku, Allah ya masa arziki. Daga ciki akwai gida. Allah ya baka yalwataccen gida, wannan arziki ne. Maimakon ya gode wa Allah akan wannan gidan da Allah ya bashi, amma sai ga ya saba wa Allah, ya yi sharholiya, sai ya samu matsala. Wala Allah abu na uku, ita wadda aka kawo gidan, ita kanta bata san menene kanta ba, bata san haƙƙin gidan ba, bata san haƙƙin wanda ya kawo ta ba, bata san me ya kamata ta yi ba. To dole a waye gari gida ya lalace. Wannan shine abu na farko da yake janyo matsaloli a cikin gidajenmu, wanda kuma mun kasa gyara su. Abu na ƙarshe, rashin haƙuri. Shi baya da haƙuri, ita ba ta da haƙuri. To dole ne mu ji tsoron Allah. Wannan shine ƙalubalen aure. Ƙalubale na biyu a gurguje shine ƙalubalen wanda zai yi aure, ƙalubalen mai aure. Ƙalubalen mai aure da ƙalubalen wanda za a aura, zan dunkule su a wani ɓangare na aya wadda Allah ya ce hunna libasun lakum.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce hunna libasun lakum, su mata tufafinku ne, wa antum libasun lahun, kuma maza tufafinsu ne. Mu tsaya mu kalli waɗannan kalmomi guda biyu. Me yasa mata suka zama suturan mu? Me yasa maza suka zama suturan mata? Me yasa aka kamanta matan mutum da rigarsa? Me yasa aka kamanta mijin mace da rigarta? Abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, duk wanda zai sanya riga, kafin ya sanya ta akwai wasu matakai da ya bi ya same ta. Mataki na farko, sai da ya fara ganin yanayin kayan suka burge shi. Mataki na biyu, sai da ya yi tunanin wace kasuwa zai je ya so yadin. Mataki na uku, sai da ya tunanin wane tela zai kai wa ya ɗinka masa rigar. Mataki na huɗu, Da ya kai wa tela, sai da tela ya gwada shi, ya ga rigar nan ta yi daidai da shi ko bata daidai da shi ba. Mataki na biyar, bayan an gama riga ya zo yana sawa, yana kula da wannan riga, yana wankewa, yana gogewa, yana tsaftacewa. Waɗannan matakai guda biyar idan ka kalle su, kafin ka kai ga ɗinka riga ka sa, sai ka bi waɗannan matakai guda biyar. To yadda za ka bi waɗannan matakai guda biyar ka sa rigarka, to haka za ka bi waɗannan matakai biyar ka auro abokiyar zamanka. Wannan shine sirrin da yasa ake cewa mata tufafinmu ne. Wajen ɗaukar matakin sa tufafi, haka za ka ɗauki mataki wajen aure. Na farko sai ka ga wanda za ka aura. Na biyu sai ka nemi a ina take. Na uku sai ka yi bincike akan yanayin halayenta. Na huɗu sai ka tambayi iyayenta. Na biyar, bayan aure sai ka zo kana kula da ita. Kamar yadda sutura sai ka je kasuwa ka sayo, sai ka duba kwalitinta, sai ka san a gurin wa za ka saya, sai ka samu tela ya gwada ka, sannan kuma sai ka ci gaba da kula da rigar. Wanda inda za ka je gurin tela ya kana da awo mita 50, ya auna ka awa 100, ka zo kana sa rigar, duk wanda ya ganka zai ce ka ga wani mahaukaci. To ashe ita ma mata akwai wanda za ka aura masu hankali su ce kaga wani mahaukaci ya je ya auro wanci. Kamar yadda akwai ɗinkin rigar da za ka sa a ce kaga wani mahaukaci ya sa irin riga kaza, to haka ita ma mace take. Shi yasa yana da kyau duk lokacin da za ka yi aure, babban ƙalubalen ma'aurata shine su auri kowace ce, kuma a kowane irin yanayi. Wala Allah abin da yake burge su ya ja hankalinsu na su yi auren, ba su auna abin da shari'a ta ce a auna a lokacin da za a aure ba. Shari'a ta ba mu ka'idoji, duk wanda zai aure ga matakan da ya kamata ya bi. Idan ya bi wannan matakan, to zai kauce wannan ƙalubalen. Amma idan bai bi waɗannan matakan ba, zai samu matsala. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in: li jamaliha wa maliha wa hasbiha wa diniha. Sai manzon Allah ya ce fa alayka bi dhati din tarbat yada. Manzon Allah yana ba da labarin cewa yawanci mutane suna auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu: ko dan kyanta, ko dan kuɗinta, ko dan matsayinta, ko dan addininta. Sai manzon Allah yake baka umarni cewa in ka tashi za ka yi aure, ka nemi mai addini. Kamar yadda in za ka so riga, za ka je ka so riga mai inganci, to haka in za ka yi aure, ka yi bincike ka nemo mai addini mai kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Sannan ka ɗauki matakin daga ina ta fito, su waye iyayenta, matakin ne ba wa Allah zaɓi, sannan sai ka auro ta. To mu yanzu abin da yake damu mu, babban abin da yake damu mu shine duk waɗannan matakan muna ajiye su a gefe, sai mu ɗauko waɗansu matakai na daban wanda Allah bai tsara mana su ba, wanda manzon Allah bai tsara mana su ba, sai mu ce da su za mu yi aiki. Yanzu duk wanda ya ce da Allah ka bincika masa yarinya yana so ya yi aure, wallahi abin da zai fara ce maka, ya ce abin da zai fara ce maka, zai ce malam da Allah ina so dai ta zama fara madoguwa. Wannan kuma har malamai. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Ba za a ce maka mai addini ma haddace Qur'ani, a'a malam ta zama fara doguwa. In ma ta haddace Qur'ani da yayi. Ba maganar addini, ɗabi'u, halaye, a'a sifar ake fara kallo, ba ɗabi'u da halaye da addini ba. To ne shi yasa muke samun matsala. Dole ne sai mun gyara wannan tunani, mu nemi mai addini mahaddaciyar Qur'ani. Idan ta zama fara doguwa din, fa biha wa ni'matain. Idan bata zama, kai yanzu kana neman zuriya ta gari, kana neman zaman lafiya, kana so Allah ya sanya maka albarka a cikin wannan auren. To wannan shine babban ƙalubalen da yake damu mu ga waɗanda za su aura. Ƙalubale na biyu a wannan ɓangaren shine idan an tashi bikin auren, to nan ne ake fama da masifa da bala'i, wanda wannan bala'in ya dabaibaye arewacin Najeriya gaba ɗaya. Maimakon Allah ya maka ni'ima, ka samu mace ta gari, ka yi aure, maimakon ka gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya maka, a'a sai ka saba wa Allah. Kamar yadda ɗazu na ji Malam Zahardin yake faɗa, idan an tashi za a aure yanzu, daga cikin abubuwan da ake na bikin aure akwai saɓan Allah. Wannan saɓan Allah ƙarara, Domin akwai DJ da ake, wannan DJ an mai da shi wani abu na yayi ko dinner. Za a haɗu da samari da 'yan mata, 'yan mata sun sa kaya kana ganin ko ina a jikinsu da samarinsu. Abin takaici, har da iyayen angwaye da iyayen amarya. A ɗauko mai DJ ya yi ta kiɗa, siriki yana rawa a gaban sirikarsa, sirika tana rawa a gaban sirikarta, ango yana rawa a gaban sirikinsa, amarya tana rawa a gaban sirikarta. Kuma fa ba a ɗaura aure ba, ana gobe ɗaurin aure ko jibi ɗaurin aure. Kuma haka angon nan zai zo yana rungumata a gaban iyaye suna rawa ranar Alhamis, kuma idan Allah ya kai mu Asabar ɗaurin aure. Abin da fa ake kenan. Gaya min yadda za a samu albarka a cikin aure. Ta yaya aure zai albarka an saba wa Allah a ciki? Akwai wani bawan Allah, abokina ne, mun san juna da shi. Wata rana kawai sai na ga ya turo min da wani hoto. Wani saurayi ne ya runguma wata yarinya haka. A'a, sai hankali na ya tashi. Na ɗauka kuskure yayi. Sai na fara jin kunya. Ya yi kuskure ya turo min ya haka. Ina ƙoƙari in goge abin, kawai sai na ga ya turo min da wani rubutu. Abin da ya turo min sai ce, "Malam, wallahi ka ga ‘yata Allah ya mata albarka, ta samu saurayi, har an sa rana nan da wata 2 aure." Wallahi, wallahi, shi ya turo min uban. Saurayin ya rungume ta haka, wai free wedding. Ya rungume ta yana turawa abokansa wai saura sati 2 aure. Abin ya zama wani al'ada. Kaga uba tun kafin a ɗaura auren ‘yarsa, saurayinta yana rungumata a gaban shi. Ana gobe ɗaurin aure ko jibi ɗaurin aure, zai bar ‘yarsa a je DJ ko a je dinner, a yi ta rawa ana rirriƙe ta, kuma ana cewa jibi ɗaurin aure ko gobe ɗaurin aure. Ta yaya za a yi aure ya albarka bayan an saba wa Allah? Allah ya muku ni'ima, maimakon ku gode wa Allah sai ku saba Allah ku kangare. Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Na'am. Allah ya ce Ubangijinku yana shelantawa, yana sanarwa, la in shakartum, wallahi idan kuka gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya muku, Allah ya ce la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuka kangare wa ni'imar Allah, Allah ya muku ni'ima, ya ba ku iyalai, ya ba ku mata, sai kuka saba wa Allah kuka kangare, Allah ya ce inna azabi la shadid, lalle azabata mai tsanani ce. Wannan aya tana nuna mana ashe in Allah ya maka ni'ima ka gode masa zai ƙara maka. Ashe idan Allah ya maka ni'ima ka kangare ka saba masa sai ya azabtar da kai. To wani na daga cikin abin da yake kawo ƙalubalen aure shine saɓan Allah a cikin bikin auren. Wannan kuma shine abin da ake yi. Sai a yi aure 10 a garinku, da kyar za ka samu aure biyu wanda ba a saba wa Allah a ciki ba. Wani auren ma haka ake talbisul haqq bil batil. A je a kira malami yayi wa'azi, sannan a je a kira makaɗi ya tashi. Wani mutum attajiri ne a Kano, fitaccen mai kuɗi ne. Idan na faɗe shi a nan kowa ya san sunan shi. Muna da alaƙa da wata ‘yarsa tana mun tambayoyi. Wata rana za a aurar da ƙanwarsu, sai suka gayyace ni in yi walima. Na je na yi wa'azi, na yi wa'azi, dama gurin an shirya shi sosai irin yadda ake shirya dinner a hall, hall ne. Bayan na gama wa'azi, na gama wa'azi sosai, na yi wajen awa 1 ina wa'azi. Na gama an yi addu'a zan taho, sai uwar amarya ta kira ni. Ta ce da ni, "Malam, dan girman Allah ko za ka taimake mu ka ɗan tsaya, idan masu DJ sun zo sai ka buɗe da addu'a ka tafi." Wallahi, wallahi haka aka yi. Wallahi wai in tsaya in buɗe da addu'a idan mai DJ ya zo sai in tafi. Ni ake faɗa wannan. Wannan yana abin da wanda yake nuna mana an saba. Har an ɗauki dijan wani abu ne ba laifi ba. An saba da saɓon Allah da jahilci. Shi yasa ake ta irin waɗannan abubuwan, ƙarshe abu ya zo ya jagule a rasa yadda za a yi. Shi yasa mu ji tsoron Allah. Idan Allah ya ba wa ‘ya'yanmu mazaje, mu sani Allah ya mana ni'ima. Mu tsaya mu kiyaye, mu aurar da ‘ya'yanmu ta hanyar sunna. Mu haɗa ‘yan uwa kamar yadda Alhaji Haladu ya yi, a yi walima, a yi wa'azi, a faɗakar. Amma kar mu yadda mu saɓa wa Allah a cikin aure, wallahi za a ga tashin hankali. Wannan shine ƙalubale na ainihin wato biyu kenan. Ƙalubale na ƙarshe saboda lokaci shine ƙalubalen wanda za a aura. Amma wannan ƙalubalen Zan jirkin tashi sai gobe idan zan yi wa matan aure wa'azi zan faɗaɗa. Saboda me? Saboda abin ya shafe su ne kai tsaye, abin ya shafi mata ne. Wanda wannan ƙalubalen nasu wajen guda biyar ne, amma zan ambaci biyu. Babban ƙalubalen da yake damun mata a yanzu wajen aure shine rashin haƙuri da juriya da kama kai. Yawanci mata yanzu ba su da kamun kai. Wata da zaran ta samu wanda zai aure ta, ta tabbata aurenta zai yi, to shikenan sai ta saki jiki ya ta abin da ya ga dama da ita. Wata da zaran an ce an yi mata baiko da wani saurayi, to sai ta saki jiki ya ta abin da ya ga dama da ita. Ma'ana ba sa tunanin cewa ba a ɗaura aure ba, su ji tsoron Allah su bari a ɗaure. Sannan su kansu matan ba sa tunanin su samu wani mutum mai tsoron Allah, mai bin Allah, mai addini, wanda manzon Allah yana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Manzon Allah ya ce idan wanda kuka yadda da ɗabi'unsa da addinin sai ku aurar da shi, ku aure shi. Ashe ke ma ana so ki bincika mai addini, mai kyawawan ɗabi'u, mai kyawawan halaye. Amma kar ki yadda ki auri wanda baya da sana'a. Duk saurayin da baya da sana'a kar a bashi aure, yayi haƙuri. Ko dai yana da sana'a, ko yana aiki, ko yana da abin da zai iya riƙe matar. Domin ba a auren wanda baya da aiki, baya da sana'a, saboda da me zai ci da ita? Shi yasa yana da kyau mata ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku yi aure ga masu addini, masu ɗabi'u, masu kyawawan halaye. Saboda me? Saboda ku ji daɗin zaman aurenku. Kar ki zauna a haka, ki kula kowa, ki yi magana da kowa, ki yi zance da kowa, ki je gurin kowa, ki saki jikinki, wannan ya taɓa ki, wannan ya taɓa ki, wallahi ƙarshe za ki samu matsala ƙarshen rayuwarki. Shi yasa yana da kyau ga mata su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su kiyaye wannan ƙalubale. Sannan yana daga cikin matsaloli shine rashin komawa ga Allah idan matsala ta faru ga ma'aurata. Sai ka ga mutum yana auren mace yana ha'intarta, mace tana auren mutum tana ha'intarsa. Kaga mutum yana auren mace yana saɓan Allah, ita ma tana saɓan Allah, ba za su yi wa juna nasiha ko ji tsoron Allah kan wannan ba. To abin da nake so faɗa muku a nan, duk lokacin da kuka yi aure kuka ga kuna samun matsala, matsalar nan ta ki karewa, yau matsala, gobe matsala, jibi matsala, an rasa yadda za a yi. To matakin farko da za ku fara ɗauka shine ku yi tunanin alaƙar ku da Allah. Ku yi tunanin alaƙar ku da Allah. Malamai suna, manzo Allah yana cewa innal abda, bawa ana haramta masa arziki bi dhanbin yusibahu. Akan iya haramta maka arziki saboda laifi da kake yi. Arziki kala biyu ne: akwai arrizqul ma'anawi, akwai arrizqul hissi. Akwai arziki wanda za a iya gani, kuɗi, kadarori, gidaje, riguna, abin hawa, arziki ne. Akwai arrizqul ma'anawi, shine kwanciyar hankali da nutsuwa, arziki ne. To Allah zai iya haramta muku kwanciyar hankali da nutsuwa saboda saɓan Allah da kuke a cikin auren. Idan kuka gyara alaƙar ku da Allah, sai Allah ya taimake ku. Ina tafsiri a Kaduna shekara 2 da suka wuce. Abin sai wani abu sai ya faru a kaina. Har yanzu ina kallon abu wai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ga wanda ya ban labari ba ya ce shi ma labari aka bashi, ba lalle ne yadda ba, amma ni abin a kaina ya faru. Wata rana na dawo daga tafsirin matan aure bayan sallah azahar, sai ga wani mutum da matarsa sun zo gurina. Dama akan biyo malam a yi masa tambaya. Suka ce, "Malam, mun zo muna da tambaya." Na fito falo muka zauna, suka yi min tambayoyi, na ba su amsa. Sai ita matar ta ce da ni, a shi mijin sai ce, "Malam, da Allah ina da wata tambaya, amma iyalina da za ta ɗan bani guri sai na fi sakewa da tambaya." Sai na ce, "To baiwar Allah, ɗan fita zai tambaya." Da ta fita sai ce da ni, "Malam, matata tana da matsala, ba na so na faɗi matsalarta a gabanta, saboda gaskiya in na faɗi matsala a gabanta ba zan zauna lafiya ba." Sai na ce, "Menene matsalar matarka?" Sai ce, "Malam, matata ɓarauniya ce, sata take yi. Duk abin da na aje sai ta ɗauki. In zan aje 10,000 a cikin wandona, sai in tashi da safe in ga 8,000. Idan zan aje 20,000, sai in ga 15,000. Kuma ni ina ɗan tsoron kar na ce tana ɗauka a ta tashin hankali, ta ce na ɗora mata sata.
Shi yasa malam ina so ka bani shawara ya kamata na yi. Sai na ce to ka ji tsoron Allah ka daina yin abin da bai kamata ba. Na ce amma bari ta zo sai in mata nasiha. Sai ce malam na yadda kai mata nasiha, amma dan girman Allah kar ka ce na ce ɓarauniya ce. Na ce me yasa? Ce malam wallahi tsoronta nake ji. Na ce to ba matsala. Da ta dawo na yi mata nasiha dai haka a dunkule, sai ta ce malam ni ma ina da tambaya, amma ina so da Allah mijina ya dan fita. Wannan a gaba wallahi ni aka yi wannan. Na ce to bawan Allah tashi ka fita. Sai ce a malam akwai wani sirrinta ne wanda ba za ta faɗa a gabana ba? Sai na ce a to kai me yasa baka faɗi sirrinka a gabanta ba? Kai ma sai ka tashi. Ya tashi ya fita. Wallahi da ya fita ce malam mijina yana da matsala wallahi. Na ce me matsalarsa? Sai ta ce malam mijina ɓarawo. Wallahi wannan shine abin da ya faru. Na ce ɓarawo kuma? Ta ce ɓarawo. Na ce garin ya? Ta ce malam ya sace min sarƙata. Na ce aka kika sani? Ta ce to mu biyu ne a ɗakin, wa zai ɗauka an ba shi ba? Ya taɓa ɗaukan min takalma, ya taɓa ɗaukan min kaza, kuma ni ba na son in faɗa masa ya ɗauka na ɗora masa sata. Su da malam kai masa nasiha. Wallahi abin kamar drama, kuma wallahi da gaske ne. Sai na ce to shi kenan bari ta zo mata nasiha. Na ce bari ya zo. Sai na ce amma idan ya zo zan gaya masa. Ce a malam kar ka gaya masa. Sai na ce yanzu da ya zo sai na haɗa su su biyu kawai, sai na fito da magana. Na ce kuna yi wa junan ku sata, kai ɓarawo ne, ke ma ɓarawo ya ce. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Na ce sai ku je wa juna sata. Suka shiru. Na gama musu wa'azi sosai wajen minti 30 suka tashi suka fita. Wallahi bara kenan azumi da ya dawo sai ga sun dawo. Da suka dawo sai suka ce malam mun zo mu maka godiya, shekarar mu 11 muna zaman aure, ba mu taɓa jin daɗin zaman aure ba kamar wannan shekara.
Allahu akbar.
Me yasa? Wani abu suke wa Allah sai suka daina, sai Allah ya kawo musu zaman lafiya.
Allahu akbar.
Ashe idan kana yi wa Allah wani abu in ka daina, Allah zai samu ka nutsuwa, musamman in ka gyara alaƙarka da Allah subhanahu wataala. Hadisi na ƙarshe da zan rufe da shi, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai yana ba su labarin wani mutum a zamanin Banu Isra'ila. Manzo Allah ya ce an yi wani mutum a zamanin Banu Isra'ila, rashin lafiya ta kama shi, sai ya tara ‘ya'yansa gaba ɗaya. Ya tara ‘ya'yansa sai ya ce da su, ya ku ‘ya'yana, ina so zan tambaye ku dan girman Allah ku bani amsa. Tambayar da zan muku shine, a yau idan na mutu me za ku iya faɗa a kaina? Sai suka ce baba wace irin wannan tambaya ce? Ce ku bani amsa. Sai suka ce wallahi baba yau idan ka mutu ba abin da za mu faɗa a kanka in ba alkhairi ba, domin duk wani abu da uba yake wa 'ya'ya na jin daɗi na kyautatawa, wallahi baba ka yi mana, tsakaninmu da kai sai alkhairi. Sai ce to ku 'ya'yana ku sani ni a wajen ku mutumin kirki ne, amma ku sani ni a wajen Allah mutumin banza ne, ni ba mutumin kirki ba. Suka ce baba kamar ya? Yace na gaya muku gaskiya, ni na san abin da nake wa Allah, shi yasa idan na mutu a yau ku ƙona ni, ku nemo buhu ku zuba tokata, ku je teku ku zazzagar da tokata, ruwa ya kaɗa ta ta tafi. Suka ce baba me yasa? Yace na gaya muku idan Allah ya kama ni zai mun azabar da bai taɓa wani a duniya ba, dan ni na san me nake wa Allah, amma ku ba ku sani ba. Ashe za ka iya ganin mutum mutumin kirki ne a zahiri, amma in ka ji abin da yake wa Allah za ka sha mamaki. Shi yasa gyara alaƙa da Allah tana da kyau. Shikenan yana mutuwa suka ƙona shi, suka ɗebi toka suka zuba a buhu, suka je suka zuba a teku. Ruwa yana gama kaɗa toka ko'ina, sai Allah ya kira wannan teku, ya ce ya kai teku haɗe mun wannan tokar da take a cikinka. Sai wannan toka ta haɗe. Sai Allah ya ce ya kai bawan Allah ka dawo yadda kake. Sai ga wannan mutumin ya dawo yadda yake.
Allahu akbar.
Sai Allah ya tambaye shi, bawan Allah me yasa ka ba wa ‘ya'yanka wannan wasiya? Sai ya ce makafatuka ya rab, ya Ubangiji tsoronka nake ji dan na san me ne maka. Sai Allah ya ce tunda ka ji tsoro na kafin ka mutu ka dawo, ni kuma na gafarta maka.
Allahu akbar.
Ashe duk yadda ka kai da saban Allah in ka dawo Allah zai karɓe ka. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya kare su daga dukkanin fitina, Allah ya haɗa su da alkhairi da albarka.
Amin.
Wannan bawan Allah da yake wa addini hidima, Ubangiji shi ma Allah ya hidimta masa, Allah ya sanya albarka a cikin dukiyarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.